Wato abin da muka lura ko muka gani shine, wato yawan mutanen da muke da su a jihar Kano da yawan wutar da ake so a jihar Kano da yawan kayan aikin transformer transformer da substation da wayoyi da ake buƙata a jihar Kano duk sun yi kaɗan. Misali, jihar Kano idan kana son ka bata wuta ingantacciya, tsayayya, wadda United Nation take magana shi wadda ya ce clean and affordable energy, wato mai kyau kuma mai arha, idan ka saka tiriliyan ma shigiya za ta yi.
Batun babba ne.
Eh, tiriliyan, banda ban san wa yake da tiriliyan ba mu. Tunda budget din jihar Kano ma tiriliyan 1 ne da ɗigo 7 ko da ɗigo 9. To idan kana son ka bada wuta a jihar Kano wadda mutane suke faɗa daidai da daidai 24 hours, in ka sa tiriliyan 1 sai ta wuce. A nan za mu kira ga al'umma cewa su gane cewa gwamnati wallahi tana iyaka ƙoƙarinta, tana buƙatar su ma mutane. Saboda ba za ka zama a ko'ina ba. Yanzu aka ce maka akwai inda za ga mun ɗauki wuta kilomita, sai ga ya kai kilomita 5, kilomita 10 mun kai gidan ruwa. Wasu sun ga ya shiga ta ƙauyuka, ta dazuka, ta gonaki. To ba kullum za ka iya bin wannan guri ka je ka gani ba. Wasu ma sai ga sun shiga cikin gidan ruwan, sun je sun yi barna. To abin da ake so a gane shine barnar da za ka yi za ta yi ta shafi miliyoyin mutane ne, wanda abu ne mai bacin rai. Kaga ka zo ka yi wahala ka sa abu, amma washe gari a ga wani ya zo ya taba. To wannan shine su kansu mutane da suke gari sai sun ba mu gudunmawa.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallo da sauraro, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da saduwa da mu a cikin wannan shiri na musamman. Kamar yadda sanarwa ta gabata, za mu sami bakunci ne na kwamishinan ma'aikatar samar da wutar lantarki da makamashi na jihar Kano, Dr. Gaddafi Sani Shehu, wanda za mu zanta akan abin da ya shafi wannan ma'aikata da kuma wasu al'amura da suka shafi siyasa a nan jihar Kano baki ɗaya. Sunana Awal Hussein da zan kasance tare da ku, wanda muke fatan shafi kusan sa'a guda za mu zanta akan waɗannan muhimman batutuwa. Da fatan kuma masu sauraro za su yi mana afuwa na ganin yadda ba mu fara wannan lokaci kamar da muka ayyana ba a misalin ƙarfe 9 daidai kamar yadda muka ayyana. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook, Instagram, X, duka @MuhasaTBR domin gani kai tsaye akan yadda wannan tattaunawa za ta zo muku. Haka kuma a tasha ta Muhasa da kuma rediyo ta Muhasa a 92.3. Honorable Commissioner, a madadin masu kallo da sauraro muna maka sallama, barka da wannan lokaci.
Barkan ku dai. Masu sauraro, mu ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum.
To gashi masu sauraro, kusan za mu fara da batun da ya shafi tun daga watan Janairu. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ayyana ka a matsayin kwamishina na ma'aikatar wuta da samar da makamashi a nan jihar Kano. A iya cewa sama da shekara ɗaya da 'yan watanni aka samu wannan mukami. Shin daga wannan lokaci zuwa yanzu me aka tarar kuma ina aka dosa, me ake ƙoƙarin cimma al'ummar jihar Kano?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Kamar yadda kai wannan shimfiɗa ko in ce tambaya, ƙwarai da gaske a shekarar 2025, shekarar ɗaya ta wuce kenan, watan January muka shiga ofis. Aka naɗa ni, ko in ce aka rantsar da mu, da ni da 'yan uwana a lokacin guda biyar. Aka sa ni na zama ni ne kwamishina na samar da wutar lantarki da juya makamashi na jihar Kano. Alhamdulillahi, ƙwarai da gaske abubuwa ne suka faru a ƙasa, a ita kanta a Najeriya ɗin gaba ɗaya, wanda zuwan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya kalli matsalar wutar lantarki, dama kamar yadda ya yi alkawari a lokacin kamfen cewa Zai ba wa 'yan Najeriya wutar lantarki. Sai wata doka da ake ce mata Electricity Act 2023. Wannan doka ita ce ta ƙara ba wa jihohi dama na su saka hannunsu ko kuma su ɗauki gabara a ɓangaren samar da hasken wutar lantarki a jihohi, wanda shi da kafin wannan doka duka duk wata dokoki, duk wani sana'o'i ko wata kasuwa, ko mu ce kasuwa ce dama ita harkar lantarki, ita kasuwar kasuwa ce ta da ake kula da ita kadai a tarayya, wato a ƙasa, ba a jihohi ba. So wannan shine ma dalilin da ya sa jihohi suka fara mai da hankalinsu domin kafa masana ministries ko kuma hukumomi na gwamnati domin ganin an haɓaka abin. So wannan dalili shine shi ma mai girma gwamna a wannan lokaci ya kafa ita wannan hukuma, ko in ce ma'aikata ta Power and Renewable Energy. To kamar yadda ka sani, duk lokacin da aka ce ga wani abu sabo, to idan kuka zo sai kun yi taka tsantsan, sai kun kalle shi, kun tarar da wani yanayi ake ciki a ita wannan bangaren wannan hukuma da yake a wannan jiha. Ba ma jihar Kano kawai ba, sai ka duba makotanku da kuma ita kanta ƙasar baki ɗaya. To da muka zo mun tarar da cewa sai mun yi tsare-tsare da yawa. Mun zo mun tarar dai akwai wasu 'yan hukumomi da suke da alaƙa da mu, kamar akwai Rural Electricity Board, wadda ita ce hukumar raya da take raya ko in ce samar da hasken wutar lantarki a karkara, da kuma hukuma da ake kiranta Kano Hydro and Energy Development Company, wanda su ne suke kula da samar da energy. Wani lokacin ana kiran lantarki shi ma energy, saboda yana ana juya shi from wani abu zuwa wani abu.
Sosai ka.
Misali, daga ruwa zuwa haske, daga rana zuwa wuta, daga gas, daga diesel. So ita ma wannan ma'aikata ta KHEDCO ita ce take kula da tashoshin wutar lantarki da ake da su a jihar Kano. So da muka zo mun tar da wayannan hukumomin da haka muka tsaya muka kalle su gaba ɗaya, muka zo muka yi wa jihar tsare-tsare, ya zama ma ana samun wakilci, saboda ita kanta jihar Kano a lokacin ya kamata ta samu wakilci idan za a yi tarurruka na harkar da ya shafi samar da lantarki da juya makamashi a ƙasa ko a duniya. Ya zama na cewa don muka gane wannan, muka san suwaye ma suke da alhaki. Da muka zo muka tarar akwai kamfani wanda shi ne ke ba da wutar lantarki a jihar Kano, a banda jihar Kano ma har da Katsina da Jigawa, wato shine KEDCO. Shi kuma shi wancan KHEDCO, wannan KEDCO, Kano Electricity Distribution Company. Muka zauna da su muka yi maganganu, sannan kuma muka fara magana da ƙungiyoyi da ake da su da masu masana'antu wanda ake cewa Manufacturers Association of Nigeria, da 'yan small scale industry, su ma suna da ƙungiya, da kuma wanda ake kira development partners wanda suke ba da tallafi ga irin a lafiya ma suna bayarwa. Wani lokacin muka zo da muka shigo mun kira su ma, mun tare mun je mun wakilci jihar Kano a gurare dama. Sannan mun zo mun sami ita hukumar tarayya wadda ake ce mata Rural Electrification Agency, REA. Ita ma hukuma ce ta gwamnatin tarayya wadda duk wani abu na renewable energy ita ce take ƙoƙarin bunƙasa shi a ƙasa. To ita ma muka sami samun mu'amala da su. Wato abin da muka zo muka tarar da cewa babu wani ginshiki da ake akai, muka samar da shi, muka yi policy. Dama ita, ko in ce tsare-tsare, dama ita ma'aikatar ministry abin da aka santa da shi shine ta yadda ta gabatar da tsare-tsare da ƙudure-ƙudure da zai taimaki jihar.
To Honorable Commissioner, a waɗannan aikace-aikace da aka ƙoƙarin shimfiɗawa domin cimma ita wannan ma'aikata ga nasara. Shekarar 2025 kusan a iya cewa ba ta daga cikin ma'aikatan da suka samu kasafin kuɗi. Yaya kuka kukuta wajen fara waɗannan batutuwa wanda gwamnatin Kano bata ware mata wani kasafi ba?
Lokacin da muka zo akwai abin da ke kira take up grant. Wato shine tunda sabuwa ce ta zo lokacin da an gama budget, tunda ana yin budget tun 20 tun watan Oktoba haka, Nuwamba, wani lokacin za a ga kafin ya shigo Disamba an gama. So kaga ba za a san me za a tsara mata ba sai waɗanda za su zo su tsara suka shigo. Amma mun da abin da ake kira take up grant.
Daga shigowar mu muka zauna muka kalli me na gaggawa da za mu iya yi, me kuma na matsakaicin zango, me na dogon zango. Abin da ya kamata a gane, ita dama harkar samar da wutar lantarki a lokacin da muka zo ba shi ne za a ce yake ta'allaka direct akan gwamnatin jiha ba. Sai dai mai ita ma a matsayinta na gwamnati tana da kadarori, tana da aikace-aikace, tana da gurare ma'aikatinta da ita ma ya kamata kula da su. To da muka zo mun sami wasu hukumomin suna fama da matsalolin wutar lantarki, ta nan muka fara. Shi kansa gidan gwamnati yana fama da matsalolin wutar lantarki. To a lokacin muka nemi dan kware-kwaren budget wanda za mu ga wa'annan matsaloli ne suka shafi gwamnati. To abin da muka yi ta yi kenan a wannan lokacin. Sannan kuma muka ga yadda za mu fita mu nemo wa ita kanta jihar masu zuba jari. To wannan abin da su ne muka ta yi, wanda yanzu mun wuce nan ma, mun yi nisa, mun zama 'yan gari, mun samu budget. So abubuwa kuma yanzu muke ta yi ma programs kala-kala da abin da ya kamata.
A daidai lokacin da aka samar da ita wannan ma'aikata, an yi batu na cewa cikin watanni 3 za a samar mata da mahalli na dindindin. Aka baiwa kamfani da ya kamata ya samar da wannan mahalli na ita wannan ma'aikata ta samar da wutar lantarki da jihar Kano.
Ƙwarai da gaske.
Har izuwa wannan lokaci an tabbatar da cewa ba a ci kashi 70% na samar da wannan mahalli na dindindin ba ga wannan ma'aikata, wanda kuma batu aka yi wata 3, gashi yanzu kun doshi sama da shekara 1 da watanni ba a samar da wannan mahalli ba. Ya kuke kukuta aiki?
Alhamdulillah, dama kamar yadda aka sani shine duk wanda ya zo yin aiki da farko ba zai tsaya ya ce wai sai ya shiga wani guri da za a ce shine daidai, ko a ce a'a sai ka sami yadda kake so. Shi ko malami ne wani inda zai koyar ko a ƙarƙashin bishiya za ka ji ana faɗan wannan. So mu ma da muka zo muka shiga aiki gadan-gadan, aka nemo mana gurin da za mu zauna, muka zauna, sai kuma aka fara mana ginin sabuwar ma'aikata. To amma dole a nan mu sara wa mai girma gwamna. Wato shi tsarinsa wato tsari ne wanda yake sai ya baka abin al'ajabi, zai baka mamaki. Duk lokacin da ake aiki, wani lokacin za ka ga in ya kai ziyara sai ce nan bai masa ba. Ka gane ai, saboda in ya kalla sai ya tsara, sai ya ga yadda yake son sa ya fito tsaf. Amma in aka gama za ka sha mamaki. Na farko da an ɗan tsuke abin a cewa a yi mana kawai ofis ɗina, ofis ɗin ma'aikata, amma yanzu wato aikin da ake yi gaskiya wani complex ne wanda in ka ga irin aikin da ake yi, kai kanka sai dai ka ce mahadi ka ture. So wannan abin alfahari ne.
Amma batu na wata 3 za a samar da wannan ma'aikata wanda aka kawo har
To ai dama abin da yake faruwa, wanda wannan ba ma wani abu ne da za a ce wani mai damuwa ba ne, shine mu dama ba a ofis mu in ka gan mu yawanci, ai mu aikin mu ma dama ba a ofis yake ba. Ba ma ofis dai gurin zama ne da in za ka yi meetings da waye da shauransu. Amma mu yanzu ka kamar in ka je Challawa, wata za ga mun tafi Challawa, wata ran mun tafi Tiga, wata ran mu aikin mu dai dama a waje yake. Tunda ba inda za ka je ka kulla ɗaki kamar a ce studio ba ce wai da sai an ce sai an sa lantarki ko sai an sa wani background. A mu dama a business ɗinmu, ko in ce aikinmu, aiki ne na me zan ce ake kiransa na waje. Wanda kwanaki ma za ka lura wani rubutu na ce fa mu yanzu ma ya kare mana, musamman aikin ruwa da aka ɗauko. Idan kana neman ka neme mu a daji. Eh, ba magana ake ta ka zo ka gan mu a office ba, sai dai idan ka sa appointment, ƙwarai da gaske.
To Honorable Commissioner, mu dubi irin batun da ya shafi tun daga shekara ta 2002, lokacin tsohon gwamna Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ake ta alwashin za a samar wa jihar Kano tsayayyar wutar lantarki. An yi batu na Challawa, an yi batu na Tamburawa. Gwamnatoci da dama sun zo sun shuɗe duk da yunkurin samar da jihar Kano wuta tsayayya. Gashi har yanzu al'ummar jihar Kano ba su gani a ƙasa ba. Me za ka ce akan haka?
To alhamdulillah, kamar yadda zan ƙara maimaitawa, shi harkar lantarki har yanzu mu a jihar Kano ba fa mallakin mu ba ne. Har yanzu haƙƙi na a baka wuta, a bani wuta, ni ma kwamishina, hannun KEDCO yake, Kano Electricity Distribution Company.
Kamfani mai zaman kansa.
Su suke da haƙƙi su baka wuta. Amma wato gwamnatocinmu na jihar Kano tun kan a zo a fara wannan canje-canjen na a ba jihohi dama, suka hango cewa Shin mu wutan nan ba mu da ita a hannunmu? Idan Kano State muna da mutane miliyan kamar 20 a wancan lokacin, wanda yanzu ana magana maybe miliyan 25. Sai shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya hangen cewa idan aka rasa wuta a jihar Kano, to mutum miliyan 20 za su rasa ruwa. Shi ne dalilin da ya sa ya fara yin wannan tunanin da kuma haskaka titi. Ba ya yi ta bane dama domin ta ba jihar Kano wuta. Concept din shine ta kalli yadda za ta ba a street light, wanda a lokacin ana amfani da generators ne wajen kunna su ko kuma da harkar line NEPA, da kuma gidan ruwa na Challawa da gidan ruwa na Tamburawa. Shine ainihin design din. Shi yasa da aka zo aka fara, a maimakon za a ba wa yannan gidajen su ne priority, sannan idan ta ragu sai a kalli ma'aikatan gwamnati, idan ta kuma raguwa sai a kalli suwaye masu bukata. Ita dama ainihin abin da aka tsara ta kenan. To zuwan mu mun yi kokari, yanzu alhamdulillahi za mu iya cewa tashar gidan ruwa ta Tamburawa ita za ta fara cin moriyar wannan power plant da aka yi a Tiga, wanda yanzu a yanzu ma tana aiki kamar magana da ke. Kuma lokacin da muka zo ministry, alhamdulillahi, a ƙarƙashin mai girma gwamna da irin jajircewarsa, muka tabbatar da cewa wannan tashar wutar lantarki ta Tiga ta yi aiki. So da lokacin da muka zo ofis, da muka zo gurin nan ma ba kowa a gurin, ma'aikatan ba su iya komai, ba su iya aikin ba. Amma yanzu a jihar Kano muna za mu kirjin cewa mu ne yanzu mu ne za mu iya ba wasu sauran jihohi ilimi na yadda za su samar da wutar lantarki ta ruwa, wato hydro kenan, wanda shi wani ingantaccen tsari ne wanda yake da abin sha'awa da kuma garanti na samar da wuta a awa 24. Wannan abu ne da muka yi, kuma yanzu shine muka tunkari Challawa, ita ma aikinta ya kai 90%, wanda kawai abin da yake ya rage mana shi ma a Challawa shine haɗa ruwan da dam, haɗa ita plant ɗin da kuma shi dam ɗin. Amma abin da yake isa ma aka samu delay, ko ɗazun nan muna office mun yi, na duba yarjejeniyar da za ta bamu dama, wanda ake cewa post construction agreement tsakaninmu da Federal Ministry of Water Resources. Wato idan kana da hukuma ta tarayya suke kula da dam ɗin, saboda dam ɗin babba ne, an karɓe dam ɗin ne, dam ne na jihar Kano, amma aka mai da shi federal government a 2003 saboda a samar da abinci. Saboda kuma dams ne masu girma da kuma buƙatar kuɗi wajen maintenance, su aka ba su. To dole yanzu sai sun baka kuma dama za ka zo kai haɗa shi wannan dam da kuma jikin wannan ita power plant. To an aka yi wannan, alhamdulillahi, ita ma za ta zo ta joining yar uwarta ta Tiga. Wato kamar yadda muke da Dala da Goron Dutse a duwatsu, to haka yanzu muna da Challawa da Tiga. Insha Allah za mu jona su sai aiki tare domin cin gajiyar jihar Kano.
To honorable, idan muka dan komar da kai baya kaɗan, kusan masu sauraro sun ji kayi batu na cewa samar da wutar lantarki kamar ga na wuyan shi wannan kamfani na KEDCO.
Kwarai da gaske.
Kusan kowanne ɗan siyasa a lokacin yakin neman zaɓe yana yin alkawarin za a samarwa da al'umma wutar lantarki.
Kwarai da gaske.
Sai kuma in an zo irin wannan mataki sai ake nuna cewa ba hurumin gwamnati bane ba. A daidai lokacin da gwamnatin ta siyar da waɗannan kamfanoni, saka wutar lantarki ga waɗannan kamfanoni. Kuma ana ikirarin cewa za a samarwa da jihohi wutar lantarki masu cin gashin kansu kamar yadda ake samar da su a irin jihohin kudancin ƙasar nan. Shin arewacin Najeriya me yasa kusan gwamnatocin jihohi ba sa irin wannan hubasa na ganin an samu tsaye wutar lantarki?
Wato wannan kamar abin da kake faɗa shine, in ka ce gwamnatoci kana nufin kasan gwamnatoci fa kala uku ce. Akwai federal government, akwai state government, akwai local government. Yawanci in ka kalli campaign da muka yi lokacin a 2019 da shi mai girma gwamna ya yi da 2023, shi abin da ya pledging shine akwai maganar gama Tigar Challawa. Dama wannan haƙƙin jihar Kano ne, amma federal government ita ce a lokacin take da alhaki har yanzu. Duk ba jihar da bata karɓi wannan bata yi implementing wannan doka ba, har yanzu tana ƙarƙashin gwamnatin tarayya daga ta ba da wuta a ƙasa gabaki ɗaya. To abin da yake faruwa shine yanzu in ka ɗauki jihar Kano, in ka duba blueprint na mai girma gwamna, shine ya ce zai ƙarasa Ayyukan da ake yi a Tigar Challawa, wanda kuma alhamdulillah kafin a gama wannan tenure ɗin duka biyun za a gansu. Sannan yanzu maganar da ake yi a yanzu a jihar Kano akwai solar power plant wadda take a gata da suna a nan Madobi, wadda ita ma tana da ƙarfin megawatt guda 10. Ita ma tana nan tana ba masana'antu wuta a Challawa, a ɓangaren Challawa Industrial Area, ba Challawa can ta Ƙaraye ba.
Ba mai batu na megawatt 6 ba.
Eh, ba wanda take da Ƙaraye, Challawa Gorge Dam ne wancan, sai muke kiranta Challawa Power Plant. To akwai kuma wata ake kira Haske 10 megawatt solar power plant, wanda Kano ce da jihar da federal government suka haɗa hannu suka yi ta. Sannan yanzu akwai ƙananan tashoshin wutar lantarki na hasken rana da jihar Kano da gwamnatin tarayya ta ƙarƙashin wannan hukuma ta REA, akwai site sun kai guda 50 wanda suke a karkara, su kuma ake yin su, wanda muna da su a Makoda, muna da shi a Ɗanbatta, muna da ita a can wajen Gari, sannan wajen Tudun Wadan nan muna da su, sannan a ɓangaren wajen su nan Kano South ɗin nan, wato garurruka ne suna da wajen guda 20. Na so in to da list ɗin ma in karanta su, ban to da shi ba. To akwai wannan abin da muke. To abin da muke faɗa shine jihar Kano ta tsinduma ciki tun kafin a ce ma gwamnatin tarayya ta dawo mata da ita. Wato akwai tsari kala biyu. Idan ka zo ka bi wannan doka ta Electricity Act 2023, ka zo kai ma kai taka, majalisar jiha ta yi, wadda yanzu muna kai, in gwamna ya sa hannu aka kafa hukuma, to shine alhakin yanzu ku ba ma ya fi cire ba ne. Kamar yadda yanzu jihar Kano tana ƙoƙari ta ga cewa misali unguwanni suna da matsaloli ana kai musu tallafi, ita ma still gwamnatin tarayya ba wai fasa kawo tallafi za ta yi ba, ba kuma 'yan kasuwa ma ba ma kasa shigowa za su yi ba. Amma babban abin da ya sa ita wutar lantarki tana da wani ɗan tarnaƙi, ita kasuwa ce. Misali in aka ce kasuwa, kamar yanzu ka kalli za ka ga duk kasuwannin da muke da su, gwamnati gina kasuwa, za ka ga 'yan kasuwa ne suke za su zuba kayansu a ciki. To amma ita wannan wata tsari ne, ita wutar lantarki wani special market ce wadda ita cinye ta ake yi. Eh, wata special market ce wadda babu irinta a duk duniya, babu irinta. A lokacin da kake ba da wutar, a lokacin kake karɓar kuɗinka, kuma dole ka tabbatar da cewa abin da kake bayarwa da abin da zai rage sun yi daidai. Misali yanzu idan muna da 10 megawatt a Tiga, to abin da za ka bayar shi za a siya a lokacin. Idan kana generating 10 megawatt, dole ka tabbatar 10 megawatt tana ɗaukuwa. Idan ba ta ɗaukuwa, dole sai ka rage. To wata irin kasuwa ce. Shi yasa za ka ga cewa ko da mun samu masu zuba jari, farko abin da za su gaya maka shine ya za a yi kuɗin su ya dawo. Wannan abin shine muhimmi. Misali yanzu ka zo ka sa mai zuba jari ya saka kuɗi biliyan 100 misali. Biliyan 100 idan zai ce zai mai da kuɗinsa, za ka ga ya shekara 25 ko 20 bai mai da kuɗinsa ba. Idan kuma ya tafi wata kasuwar, ka gane, yanzu misali ya zo zai sai da gishiri ko zai sai da roba ko zai sai da wani abu ko gidaje, za ka ga a 'yan kwanaki kaɗan zai mai da kuɗinsa. To shi yasa sai wanda yake da interest ko kuma gwamnatoci a hankali su haɗin gwiwa da wasu masu zuba jari domin a haɗa ƙarfi da ƙarfe a ga cewa an tasar da wannan abun.
Wato abin da a nan gaba za mu so mu ji irin yadda kuke da alaƙa da shi wannan kamfani na rarraba wutar lantarki na jihar Kano, wato KEDCO. Ya alaƙar gwamnatin Kano yake da wannan kamfani?
Ai gwamnatin Kano ma yanzu za mu iya cewa ita ce babban mai sayan wuta a wannan kamfani, saboda wayannan gidan ruwa da muke da su, wanda kowa ya sani ba za su yi aiki ba sai da wuta. So gwamnati tana kashe kuɗi masu yawa, miliyoyi, a harkar wutar lantarki. Sannan da muka zo a matsayin ministry, da muka kalla mun ga cewa su ne wanda za ka ga ko ina suke da kaya, su ne wayoyinsu da kuma networks ɗinsu ne gaba ɗaya a jihar Kano. Da haka mun yi zama da su. Akwai zama da muka yi ma muka tafi Egypt, muka yi tattauna ya za a yi a bunƙasa wuta a jihar Kano. Sannan muka da muka je Morocco, muka ƙara zama, aka yi yarjejeniyoyi wanda yanzu a kansu muke domin za a fara implementation. Abinda muke yi da su shine akwai maganar ya za a yi wayoyinmu da suka lalace a unguwanni mu haɗu da mu da su a gyara. Ya za a yi kuma mu ma a nan Kano mu ƙara samar da tashoshi Da mu da su domin ganin cewa duka abin da muke yi muga cewa wannan harkar wutar lantarkin ta bunƙasa. To muna da kyakkyawar alaƙa da su, wanda kuma aikin ba zai yi ba sai da su.
Ana batu ana yin gwamnati domin talaka. So tari al'ummar gari suna korafi akan yadda shi wannan kamfani yake bujuro musu da hanyoyin karɓar kuɗi. Ana yawan samun ƙorafe-ƙorafe, wanda so tari in sun je ƙorafi gurin wannan kamfani, hasali ba sa samun abin da suke da buƙata, a daidai lokacin da ita kuma gwamnati ta janye hannunta, kamar an bar shi kamfanin ya ci karen shi babu babbaka.
A'a, to ai dama abin da ya faru shine ba wai gwamnati ta cire hannunta ba ne. Ita gwamnati abin da take shine kula da gudanarwar, ko in ce kula da tsare-tsaren kamfanin. Akwai hukuma da ake kiranta Nigerian Electricity Regulatory Commission. Duk wani samar da wuta a Najeriya yana ƙarƙashin wannan hukumar, wadda kuma babu wani sakta in banda harkar jirage da ta kai harkar lantarki masu kula da ita. Amma abin da yake faruwa shine ɓangaren distribution, wanda shine yanzu mutane suke gani. Akwai magana ɓangaren generation, samar da wutar. A wasu garuruwa da yawa ake samanta, ake yin dakwanta take zuwa jihar Kano. Wato abin da muka lura ko muka gani shine wato yawan mutanen da muke da su a jihar Kano da yawan wutar da ake so a jihar Kano da yawan kayan aikin transformer da substation da wayoyi da ake buƙata a jihar Kano duk sun yi kaɗan. Misali, jihar Kano idan kana son ka bata wuta ingantacciya, tsayayya, wadda United Nation take magana shi yana wadda ya ce clean and affordable energy, wato mai kyau kuma mai arha, idan ka saka tiriliyan ma shigiya za ta yi.
Batun babba ne.
Eh, tiriliyan, banda ban san wa yake da tiriliyan ba mu. Tunda budget din jihar Kano ma tiriliyan 1 ne da ɗigo 7 ko da ɗigo 9. To idan kana son ka bada wuta a jihar Kano wadda mutane suke faɗa daidai da daidai 24 hours, in ka sa tiriliyan 1 sai ta wuce.
To honorable, bara mu dan tsahirta, idan mun dawo sai mu dora a kashi na biyu. Masu kallo da sauraro, kada ku sha'afa. Shiri na musamman ke zuwar muku daga nan tashoshin Muhasa tare da kwamishinan ma'aikatar samar da wutar lantarki da makamashi na jihar Kano, Dr. Gaddafi Sani Shehu, wanda muke zantawa akan abin da ya shafi ita wannan ma'aikata da wasu batutuwa da za su biyo baya akan al'amarin siyasar jihar Kano. Za kuma ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook, Instagram, X, duka a @MuhasaTBR, kuma a ita karan kanta rediyo Muhasa 92.3. Da fatan za ku dakance mu. Gaddafi Sani Shehu wanda muke kawo muku wannan zantawa, wanda a karo na biyu, honorable, muna sake maka sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
To a wannan gaba kuma za mu so mu ji, a kamar shekarar 2025 mun ga irin yadda kake gudanar da aikace-aikacenka, kusan ma'aikatar ita kaɗai take gudanar da aikace-aikacenta, sai kuma irin waɗannan 'yan watanni biyu uku na baya-bayan nan aka ga yadda kuka ƙara ƙulla alaƙa da ma'aikatar albarkatun ruwa tare da shi ma karan kansa kwamishinan ma'aikatar Dr. Tahir Hashim Muhammad. Wace alaƙa ce aka ƙulla a kwana-kwanan nan da zarar an yi batun wuta sai a batu na ruwa a wannan lokaci?
Ai in ka lura, abubuwa ne wanda za ka gansu dama kamar suna da alaƙa. Saboda ita gidan ruwa kamar shi wani abu ne da yake da injina masu nauyi, da kuma in ka kalla ko a unguwa idan aka rasa wuta kwana 2 za ka ga babu ruwa. Saboda me? Yanzu zamani ne ba na guga ba, zamani ne na boreholes ko kuma injina da za a sa a jawo ruwa. To wannan karan muka tsinci kanmu cewa bayan matsalolin da ake da su na shi ɓangaren ruwa, wanda mai girma kwamishina Dr. Dahir Hashim, mai girma His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ga dacewarsa ya mai da shi wannan ma'aikata domin jajircewarsa. To dole muka ga cewa aka zo aka suka yi mana magana cewa akwai buƙatar lalle lalle mu shigo domin mu zo mu haɗa kai a wa al'umma aiki. Wannan shine a takamaimai abin da ya sa muka je. Kuma da muka je, Alhamdulillahi, mun ga matsalolin nan dukansu kusan bayan matsalolin famfuna da suke fama da su na ɗauko ruwa da na tura ruwa. So kuma ɗaya matsalar da take damun wa'annan gurare shine wutar lantarki. Wato wannan matsalar wutar lantarki ɗin tana ba wa gidan ruwa nan ciwuka sosai, saboda idan dole sai ka san yadda za ka yi ka kula da wuta a wannan gidan idan kana son ka ci gaba da ba da ruwa. Saboda a lokacin da kake janyo ruwa, a lokacin kuma za ka tura wani.
Sosai.
Bayan ka tace sai ka tura wani. To wannan abin da muka gani shi sa muka shiga ba dare ba rana ake wannan aikin domin ganin an samu nasara a wannan gwamnati da kuma al'ummar jihar Kano su ma an biya musu bukatunsu da kuma alkawarin da aka yi. Sannan a maganar da ake a yau ɗin nan ma mun yi ayyuka wanda suke a gidan ruwa na Joda, wanda muka zo muka tarar da layi da yake kai wuta wannan matatan ruwa da take a Warawa ko Gabasa ne, Warawa ko Gabasa, nan dai axis ɗin take. Muka same shi lokacin iska da kuma yau da gobe duk ya lalace. Dole muka sa ma'aikatanmu suka fito, suka shiga suka yi dawo da wannan layi. Sannan akwai wanda muna sa ran zuwa gobe shi ma za su iya ƙarasa wannan aikin a fara samar da ruwa yadda ya kamata a wannan guri. Sannan akwai gidan ruwa na Wudil, shi ma da muka je mun samu cewa babban matsalarsa shine wutar lantarki. Bayan injina da ake fama da su, shi ma muka shiga tsakani muka nemi a yanda za a mai da wannan gidan ruwa ya zama yana kan layin da wuta ba a rasa. Tun da yanzu abin da ke rayuwa a ita market ɗin, ko in ce a kasuwar lantarki, akwai abin da ake kira band A, wanda su at least za su iya samun wuta ta awa 20 zuwa awa 18. Akwai kuma other band wanda za ka ga, to muka salba wannan matsalar. Ita ma yanzu wannan matsalar an fidda ta fita. Sannan sai akwai gidan ruwa na Watari, wanda shi ma yana kan layin wuta da yake daga garuruwa ya taho kafin ya je ya samu wannan gidan ruwan. Shi ma wannan mun zana mun tsara yadda za a je shi ma ɗauko masa layi wanda zai dinga ba shi wuta a ce mai kyau, mai quality. Saboda babban matsalar ma ba kawai wutar ba, ta zama za ta iya juya injina. Sai gidan ruwa na Tamburawa, wanda shi ma da muka je da kwamishina, kafin ma mu je da kwamishina mun je da mai girma gwamna, mun shiga cikin 'yan tawagarsa ya jagorance muka je gidan ruwa na Challawa, gidan ruwa na Tamburawa, don muka ɗauko matsalolin da suke a kai. Shi gidan ruwa na Tamburawa muna fatan ba zai daɗe ba shi ma zai ci gajiya daga cikin independent power plant da muke da ita. Sannan akwai kuma ɓangaren generators, wannan shi ma wanda duka muka ɗauki estimate, wato wasu generators ɗin sun daɗe shekaru shekaru, a yanzu ne suka zo suke buƙatar gyara, wanda yanzu mun gyaggyara wasu, wanda wasu muna nan a ministry ɗin ma yanzu an ajiye su mun gama gyaran su. Muna sa rai ranar Litinin insha Allah za mu ɗauki wani janareto, shi ma yanzu za mu da muka gyara shi za mu kai shi gidan ruwa na Guzu-Guzu. In Allah da shi ma gidan ruwa na Guzu-Guzu muna sa rai kaga ba daɗewa ba ya dawo yana ba da ruwa. So akwai wannan abubuwan da za mu yi ta yi. Sannan dama babban matsalar shine ba ma kawai ka gyara ka tafi ba. Yanzu za mu sa ido a kai a kan lokaci zuwa lokaci za mu dinga ziyartar su, wanda mu tun a baya ma da muka shigo, farkon shigowar mu da mu da hukumar Rural Electricity Board, mun taɓa ɗaukan survey na duka matsalolin gidajen ruwan da suka shafi wutar lantarki. Amma abin takaici, abin da zai baka mamaki shine akwai guraren da za ka ga bayan mun je mun yi aikin ma sai a samu wasu ɓata gari su je suna lalata mana wayannan kayayyaki. To wannan a nan za mu kira ga al'umma cewa su gane cewa gwamnati wallahi tana iyaka ƙoƙarinta, tana buƙatar su ma mutane. Saboda ba za ka zama a ko'ina ba. Yanzu aka ce maka akwai inda za ga mun ɗauki wuta kilomita, sai ga ya kai kilomita 5, kilomita 10 mun kai gidan ruwa. Wasu sun ga ya shiga ta ƙauyuka, ta dazuka, ta gonaki. To ba kullum za ka iya bin wannan guri ka je ka gani ba. Wasu ma sai ga sun shiga hakkin gidan ruwan, sun je sun yi barna. To abin da ake so a gane shine barnar da za ka yi za ta yi ta shafi miliyoyin mutane ne, wanda abu ne mai ɓacin rai. Kaga ka zo ka yi wahala ka sa abu, amma washe gari a ga wani ya zo ya taɓa.
To wannan shine su kansu mutane da suke gari sai sun ba mu gudunmawa.
Honorable, so ta tari a baya mukan ji irin da kake samun damar zantawa da wasu daga ƙasashen waje masu niyyar zuba hannun jari akan abin da ya shafi samar da wutar lantarki a jihar Kano. Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, kakan bayyana yadda kuke zantawa da irin waɗannan kamfanonuka da kuma ɗaiɗaikun al'umma masu shirin sanya hannun jari.
Ƙwarai da gaske.
Amma da zarar an yi wannan tattaunawa sai a ji maganar ta wuce. Shin ƙalubale ake fuskanta ko kuma al'ummar jihar Kano me za a ce masa akan wannan ƙulla?
Wato abin da yake faruwa shine, kamar yadda na yi bayani a farko, ita ɓangaren wutar lantarki wani special guri ne. Special guri ne da yake buƙatar special attention. Kuma guri ne da yake buƙatar ake abin da ake kira tirren gini tirren zane. Misali, kowa a ƙasar nan ya san yadda aka zo ake magana cewa akwai wata gidan ruwa, tashar wuta da za a yi ta Mambila, har yanzu ba a yi ta ba. Akwai ayyuka na gyararraki da aka ɗauko, har yanzu ba a yi su ba. Abin da yake faruwa tun daga federal government har zuwa state government, kuɗaɗen da kake buƙata ka gyara wa'annan abubuwan, ka tsara su yadda kake so, kuɗaɗe ne wanda tabbas sai ka nemi wanda suke da kuɗaɗe da za su iya zuwa su saka wa'annan kuɗi a wannan aiki.
Ok, kenan kamar ƙalubale suke gani hakan yake saka su janye baya?
Akwai ƙalubale mai yawa. Kuma ƙalubalen nan gadansa aka yi. Lokacin da aka zo, in ka duba, in ka koma baya, za ka ga cewa lokacin da ake NEPA, kamfani ne na gwamnati. Shi yake ba da wuta, shi yake generating wuta, saboda shi generation din samar da ita, shi yake da kwanta, shi yake raba ta. Samar da ita su ne generation. Sai aka zo aka ce yanzu su generation, saboda matsalolin da ake samu, an ba wa 'yan kasuwa su je su generating, za a siya, gwamnati za ta siya.
Honorable, akwai kamar wata ƙungiyar ku ta kwamishinonin ma'aikatan samar da wutar lantarki na Najeriya baki ɗaya, wato FOCPEC.
Ƙwarai da gaske.
A kudancin Najeriya kusan an ga yadda suke raja'a, suke ƙara wa juna sani akan hanyoyin da suke haɓaka wutar lantarki a kudancin ƙasar nan.
Kwarai da gaske.
Me yasa kwamishinonin arewacin ƙasar nan kusan a ƙungiyar sai a ga ba sa bibiyar irin hanyoyin da aka ba a kudu aka samar da tsayayyun wuta?
Ai abun ba wai ba ma bibiya ba ne. Zan iya ce maka ma mun fi su bibiya. Wato abin ya ta'allaka ne ga irin wace yarjejeniya aka yi. Shi ne babban abin da yake faruwa. Yarjejeniya ce za ka yi, misali za a ce maka shekara 20 ko kuma shekara 25 za mu zo mu saka hannun jari, za mu zo a wannan a fara biya. In an fara biya, to sai a ga cewa shekara nawa za a gama. To mu abin da muke faruwa da shi a nan shine, mu har yanzu a nan ba mu gama karɓar dokar tamu ta zama ta inganta ba, mun zama da zaman kan. Misali yanzu bari mu baka misali. Idan ka kira mutum ka ce zo ka yi min, zo ka kawo abu na siya, sai ce to shikenan, abin nan nawa naira miliyan 1 ne. To amma kai kanka ba kai zaka siyar ba. Ka fahimta? Yanzu mu jihar Kano idan muka je muka karɓo wannan kuɗin, muka zo muka gina kasuwar, to mu ba mu ne muke da kuma haƙƙi mu sai da wannan wutar ba. Har sai haƙƙin ya da hannunmu, sannan ne za mu iya cewa to in mun karɓa ya za mu yi da shi. Amma yanzu in ka karɓa wani za ka bawa. Ka gane?
Haka.
Wanda su ne KEDCO. Yanzu duk wutar da za a yi a Kano sai dai a bawa KEDCO, sai dai gwamnati ko ta sai rabi, ko kuma a'a, dokar da muke son mu yi ta da hannunmu. In ta da hannunmu sannan ne za mu ce to ga yanda za a yi da wuta. Amma yanzu ba mu da control. Ka gane? Na ya za mu yi da wutar? Saboda kamfanin KEDCO shi yake ba wa Katsina, shi yake ba wa Jigawa, shi yake ba Kano. In ka lura guri ne mai girma. Su kuma ba dole suna da wannan kuɗin da ake magana billions of naira da za su zo saka a ce kowa ya samu abin da yake so ba. Sannan su kansu matsalolin mutane da muke gani yau da gobe, satar wuta, a lalacewar wutar, kayan wutar, da kuma kasa biyan kuɗin wutar da ake yi.
To honorable,
Wannan abin shine zai baka in aka ce yanzu ka je ka ɗauko wa jihar Kano bashin biliyan 100, misali a ce duk watan duniya jihar Kano sai ta biya biliyan 5. Ka gane? To za ga tenuwan ma gwamnan har ya ƙare ba zai iya biyan wannan kuɗin ba. Kuma idan ka je ka karɓo bashi, ta za a yi ka karɓo kuɗi za ka yi wani abu da su.
To shi yasa kullum mu abin da muke yi a Ministry of Power, muna kallon har yanzu waye zai zo da abin da zai yi daidai da tsarin al'ummarmu. Abin da zai daidai da tsarin al'ummarmu shine wuta mai sauƙi, saboda ba za ka raba ta free ba. Ka fahimce ni?
Shine kam. Honorable, kusan kamar yadda muka yi batu na yadda ko kulla alaka da ma.
To kuma abin da nake so ma bara in kara maka shine, mun sami experience da muka zo. Lokacin da muka zo, gwamnatin baya wadda ta zo muka gaje ta, ta gama gidan wuta, ta gina shi haka misali a zahiri, amma sai da ya ɗauke mu shekara 2 muna fafutuka kafin mu iya kawo ta ta zama tana aiki. To shi kuma yanzu idan ka kawo mutum, yawanci abin da yake faruwa, sai mutane sun fahimci wannan abin sosai, duk wanda yake zuwa mana yana zuwa ne da cewa ni zan yi generating wuta, generation. Idan ka yi generation, akwai distribution, haka ne?
Batu ne mai zaman kansa.
Shi ma batu ne mai zaman kansa. Ba mamaki ma sai ya fi generation din kuɗi. To shi yasa muka fara a hankali. Mun zo mun samu kama a ce benchmark. Muna da power plant da ba ta aiki a Tiga maka za ta ke aiki. Muna da power plant da ba a gama ba a Challawa, muke so mu gama ta. Muna da layi da zai taso daga Ƙaraye ya taho cikin industry, saboda ita wannan wutar da muke yi ba za ka iya amfani da ita ba sai ka saman mata da wanda zai amfani da ita awa 24 baya kashewa.
Honorable, kamar yadda kuka kulla alaƙar nan da na ma'aikatar ruwa, kusan ana tafiya tare, kana ganin halin da al'umma ke fama da mawuyacin hali na batu na ruwan sha. A daidai lokacin da koda a cikin wannan gidan nasu shigo da wani ruwa da al'umma karamar hukumar Shanono ke amfani da shi a matsayin ruwan da suke sha, wanda ruwa ne wanda suke korafin da su da dabbobinsu a guri ɗaya suke ɗiba suke sha. Wani babban ƙalubale ne wanda kusan gwamnati ta karɓi cewa akwai ƙalubale akan batun samar da ruwa a jihar Kano. Ga kuma batu da kai na matsalolin da ake fuskanta a wannan ma'aikata na ta samar da wutar lantarki. Mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi ikirarin cewa ya ci kashi 90 daga cikin alkawuran da ya ɗauka wa al'ummar jihar Kano.
Ƙwarai da gaske.
Babu ja akan wannan batu?
To ai alƙalami ne a rubuce ke, a rubuce ke. Kuma yanzu misali, a me yake faruwa yanzu misali, sai ya zo ya ce ya ci kashi 90 ko? To me ya rage dama? Ba kashi 10 ba ne? Shi ne muke, ai shi ne muke yi yanzu. Ai dama wuta, a bayanin da na fahimta in ka lura, har yanzu babu wani direct alaka ko in ce alhaki ba ne. Abin da muke yi yanzu mu, muna karɓar ƙorafe-ƙorafe a ministry ta, kuma muna ƙoƙarin shiga ƙauyuka da lokuna, muna saka transformomi, muna gyara musu layuka. Wannan abin intervention ne. A ƙa'idarsa ba mu zami ba. Shi wannan kamar wani bonus ne muke yi. Amma maganar ruwa, shi kacokam alhakin gwamnati ne. Shi sa yanzu ka ga an tinkare shi. Kuma wannan tinkararsa da aka yi ne, idan ka ga abin da ake yi, to zan iya cewa al'ummar jihar Kano kowa ya je kwantar da hankalinsa. Ruwa an ɗauki wata 8 ko aka ce yanzu muna wata na ɗaya. Ba na jin za a yi wata 3, wata 4 ma ba mu ci ƙarfinsa ba. Kuma yanzu misali in ka kalli Goron Dutse, shekara 7 ba a tura ruwa Goron Dutse ba. Shekara 7. Reservoir ce mai cin 40 million liters, amma lita ɗaya na ruwa a shekara 7 bai hau ba. Da aka hau muka gani taɓo ne taɓo, tun na irin su Audu Bako zan ce, za a ga wannan na Audu Bako ne ya fi tauri, wannan na Shekarau ne, wannan na Ganduje ne, wannan na Kwankwaso ne. Haka aka kwakule shi aka fara zuba ruwa. Yanzu fa testing ake yi, ana tura ruwa a gaya zai zauna. Amma unguwanni yanzu da yawa da suke nan shashin Kabuga, Gwammaja nan ƙasa, har sun fara cewa sun ga ruwa ya zo, wanda ba fa ruwa ne ya zo ba. Ana so a gama yanzu pipeline ɗin, transmission line ɗin da yake ba da ruwan da distribution ɗin ya suke. Yanzu ni ina zaune kawai sai a unguwanmu wani kira ne ya ce wai da Allah ya gane da kwamishinan ruwa, wai pipe ne ya fashe a unguwarsa. Na ce ai kai ba a zo kanku ba, ai ba a zo wa'annan ya ku bayan yan kuci ku ba mun ba. Yanzu magana ake ta ya za a dawo da wannan tsarin da yake a da a kuma ɗora kai.
Ba ƙaramin aiki ba ne, amma
Lokaci ya ɗan fara hararan mu, wanda kuma na san inda za mu ɗauki kusan awa 2 ana zantawa, batutuwan ba za su ƙare ba. Da dai mu ɗan ƙara taɓa da'irar siyasar a daidai lokacin da gwamnati ke hannun jam'iyyar APC a wannan lokaci. Gashi kuma zaɓe yana ci gaba da tunkarowa. An ga irin yadda aka yi haɗaka da waɗanda da fara ba tare aka ɗauko tafiyar nan ba. Za a tunkari babban zaɓen shekarar 2027 a daidai lokacin da an samu rarrabuwa daban-daban. Shin akwai ƙwarin gwiwa?
To ai yanzu ne ma ake da ƙwarin gwiwa, ba kamar da ba. Tunda da mu aka yi kamfen ɗin na 2019 na 2023. Ai yanzu ne muke jin mu gwiwar mu ma yanzu ne take da ƙwari. Ba wai da ba.
Eh, tamkar fa da shi madugun ɗariƙar Kwankwasiya za a kara.
To ai abin da yake faruwa shine, wato ya kamata mutane ka fahimci wani abu. Lokacin da mai girma gwamna ya zo, al'ummar jihar Kano suka karɓe shi, ai ba su ma san shi kamar yadda yake haka ba. Yanzu nan gidan rediyon, wannan titin naku, bara a fara da ku, shekararsa nawa a tsaye? Wa yake da tunanin za a dawo na wannan gidan rediyon naku nan titin nan? Yanzu yau me ake yi a gurin? Ba fa ƙorafi ko kai ba. Mai girma gwamna ne ya zo wucewa yake cewa ya aka yi nan gurin har yanzu yake haka? A zo a gyara shi. Ka duba wahala aiki da ake da shi a garin nan, in kana neman ƙasa, in kana neman dutse, in kana neman mota, in kana neman kwalta, in kana neman waye. Amma ka duba yadda mai girma gwamna ya tsayin daka yi wannan aikin.
To ai batun da ake ta yi na batu na shi madugun ɗariƙar Kwankwasiya. Kun san shi sanin cikin kanku.
Kwarai da gaske.
Da za a kara da shi.
Kwarai da gaske.
Babu wani ƙalubale.
To ai wato idan ka kalli ita siyasa dama ko da yaushe juyawa take yi. Ko ba haka ba?
Haka.
Sannan babban magana da ne maka shine, ai mu da muke a cikin gwamnati, ai tun farko da muka zo alfaharinmu shine abin da mai girma gwamna yake. Saboda an yi gwamnoni a jihar Kano. Amma idan ka kalli yadda mai girma gwamna yake aiki, misali in ya ɗauko aiki, za ka ga kwalitinsa da yadda yake ake executing wannan aikin, kai ka san ba wasa aka zo yi ba. Yanzu misali harkar ruwan nan ko harkar wutan nan, yadda ya bi ƙirji ya zo ya ce a zo a siyo transformomi a zuba. Ba fa aikinsa ba ne, aka siyo ake zubawa. Sannan ya zo ya sami kwantan aiki 5 kilometers a jihar Kano. Shekara 8 aka yi fa ba a taɓa 5 kilomita ba. Ya zo almost duk ya gama sai ya sa musu fitila.
To honorable, ai zaka ga kamar kusan haɗaka.
Sannan yanzu ka zo siyasar Waye ɗan takara yanzu da zaka gwada shi, ka kalle shi, ka ce wai zai ja da His Excellency a siyasance?
daga wata jam'iyya. Ai batu Na shi mai girma Abba Kabiru Yusuf.
Waye shi? Wane ne yanzu? To ai baka faɗa mun ba.
Al'umma Kano suka zaɓa ba, sun kalli madugun.
To yanzu shi za su kalla. Ai dama ita siyasa idan aka kalla, ai juyawa take yi. Kamar yadda ɗan adam ne aka sani, ba zai yiwu ba ka ce ɗan adam yadda ka san shi yau haka zai zama gobe. Haka ne. Amma sai a kalli wannan gwamnan namu, balaraban gwamna da muke da shi, shin da ya zo jihar Kano baya ta yi ko gaba ta yi?
To abin da Abin da ake batu shine na irin yadda shi karan kansa gwamna Alhaji Abba Kabir kusan yakan nuna zargi akan kunshin tafiyar tasa, akwai wanda bai gamsu da su ba.
Yanzu tambayar da zan ma kenan. Wannan
Ya yi tankaɗe da rairaya, ya yi maganganu a hawan Nasarawa, yana batun akwai waɗanda fa shi bai gamsu da su ba.
Ƙwarai da gaske. Wato shi Abin da ake so a gane, gwamnatin nan ka cokam duk wanda ka gani, mai girma gwamna shi ya naɗa shi.
Me yake kawo mai wannan zargi ne?
Da haka mai girma gwamna shi yake da right, yake da 'yanci ya ce ka yi daidai ko baka yi daidai ba. Kuma idan aka ce baka yi daidai ba, me ake nufi? Ai so ake ka tashi. Haka ne?
Haka.
Ka tashi. Kuma sannan idan ya faɗa al'umma sun ji, ai ya isa ya faɗa. Ko ba haka ba?
Haka.
Kuma al'umman nan da yake faɗa musu su suka zaɓe shi. Kuma wannan abin da ya faɗa, misali ya ce yana so kwamishinoni, advisor-ji, ku tashi ku farka. Yanzu kai yana advisor sai ka je ka kuma kwanciya. Abin da ake so, shi sa nake gaya maka cewa mu muke da ƙwarin gwiwa, saboda mai girma gwamna baya tsoron kowa, baya tsoron komai. Allah kawai ke tsoro.
To honorable, ga wasu saƙonni da aka ɗan turo mana da za mu rage kaɗan daga ciki tunda lokaci ya riga ya fara ƙarƙare mana. Wani da yake batu na cewa yana maka fatan alkhairi. Sannan yana Kira batu na wutar lantarki, wace hanya kusan dai honorable kai magana akan batu na KEDCO ne da ya cancanci a ce sun mai da hankali akai. Su yana korafi ne akan yanayin yadda sukan yankin su babu wutan ma baki ɗaya.
Eh, ya faɗi yankin?
Eh.
Wani yanki ne?
Kamar bayan Goron Dutse yake magana.
A bayan Goron Dutse kuwa, ai kwanan nan ma muka yi musu aiki. Mun musu aiki bayan Goron Dutse.
Sai kuma wani sako a nan shi kuma da yake batu, kamar magana yake ya ga irin gudunmawar da kai a daidai lokacin da hadiminka Zaradini Ya'u Allah ya masa rasuwa, ka tsaya tsayin daka na ganin cewa an yi abin da ya dace. Sai tambayar da yake, shin akwai wani hubasa da kake ci gaba da yi na ganin cewa an bi masa haƙƙinsa daga kan shi kamfanin sufuri da ya yi sanadin rasuwar Zaradini Ya'u?
Eh, Allah ya ji kansa ba. Eh, ƙwarai da gaske. A wannan na amfani da wannan damar na ƙara yi wa shi familinsa ta'aziyya. Shi Zardini yana cikin masu yi mana hidima a ofis, wanda Allah ya kawo mota ta kaɗe shi, kuma su wayanda suka kaɗe shi suka yi taurin kai. To wato magana yanzu dai a maganar da ake shine tana kotu. To kuma shi da abin da yake gaban kotu ba a cika tattauna shi har a faɗi ra'ayi ba. To sai a jira kotu. Amma ƙwarai da gaske mun ji takaici. Yaro ne jajirtacce, yaro ne wanda inda a ce yara irinsa ne a jihar Kano, to da yanzu jihar Kano ma ta wuce yadda take. So wannan abu ne da muka ji zafinsa, kuma har yanzu muna ji. Kuma ko shekaran jiya na tuntuɓi lauyoyi me ake ciki, kuma sun tabbatar min da cewa insha Allah za a bi kadin wannan haƙƙi, a ga cewa ba a salwantar da wannan magana ta tafi kawai a haka ba.
Masha Allah.
Amma dai abin da nake so masu saurari su gane, shi dama abu yana zuwa na tunda ba abu ne na ta'addanci ba, abu ne na hatsari, sai dai a ce akwai ganganci a ciki. Don Allah da muna ganin ɓangaren shari'a zai yi abin da ya dace.
Masha Allah, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Duba da yanayi na lokacin da aka tanadar mana ya riga ya ƙare, godiya ta musamman gare ka ka samu damar amsa mana wannan gayyata. Muka samu damar zantawa na tsawon awa guda tare da kwamishinan ma'aikatar samar da wutar lantarki da makamashi na jihar Kano, injiniya kuma Dr.
Ƙwarai da gaske.
Gaddafi Sani Shehu. A madadin mahukunta da jagoran tashar Muhasa, sunana Awal Hussein, da dukkanin makarabansa da suka kasance tare da mu a wannan zaure, musamman ma Honorable Sadiq Mizola da shi ma yana tare da mu. Nake muku fatan alkhairi da fatan za ku tara a wani lokaci domin jin mu da ci gaba da wasu tattaunawa masu ilmantarwa, faɗakarwa daga nan tashar Muhasa. Bisala.